To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Hukumar zaɓen Kenya ta bayyana Uhuru Kenyatta a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar, sai dai 'yan adawa sun yi watsi da sakamakon. Rundunar sojan Najeriya ta kare matakin da ta ɗauka na kai samame yau a wani ginin Majalisar Ɗinkin Duniya a Maiduguri. Shugabannin ƙasashe na ƙara nuna damuwa yayin da takwarorinsu na Amurka da Koriya ta Arewa ke ci gaba da yaƙin cacar baki. A Kenya, hukumar zaɓe ta bayyana Uhuru Kenyatta a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar. Mr. Kenyatta, wanda tun 2013 yake kan mulki, ya samu kashi 54.3 na ƙuri'un, yayin da abokin hamayarsa Raila Odinga ya tashi da kashi 44.7. Yayin da magoya bayan Uhurun ke ta murna, su kuma 'yan adawa sun yi watsi ne da sakamakon tun ma kamun a bayyana shi. Masu sa ido na ƙasashe sun ce an yi zaɓen tsakani da Allah. Sojojin Najeriya sun kare matakin da suka ɗauka na kai samami da sanyin sahiyar yau a wani ginin Majalisar Ɗinkin Duniya a Maiduguri. Rundunar sojan ta ce wani ɓangare ne na yaƙin da take yi da Boko Haram. Majalisar dai ta nuna ɓacin ranta game da samaman, sannan ta buƙaci hukumomin Najeriya su yi mata bayani kan dalilansu na ɗaukan matakin ba tare da saninta ba. Daga Abuja ga Nasiru Mika'ilu da ƙarin bayani.
A rundunar sojin Najeriya ta fitar da sanarwa inda ta ce ta kaddamar da wannan bincike ne kamar yadda ta saba gudanar da bincike a wurare daban-daban na Maiduguri, kuma ta yi shi ne takamaimai saboda bayanan sirri ta samu cewar jagoran Boko Haram Abubakar Shekau yana zaune a wannan yanki. Kuma ta ce hakan ya sa saboda wato umarnin da shugabansu ya ba su na su kama Shekau cikin kwana 40 na ƙara karatuwa, don haka suka ƙara ƙaimi ganin cewar sun nemo shi a duk inda yake. Ita dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta ci da cewar ofishin sananne ne cewar akwai ma'aikatanta a wurin. A dakarun sojin sun shiga wurin kuma sannan sun gudanar da bincike ba tare da izini ba, inda kuma suka shafe kimanin sa'a 3 suna wannan aiki. Mai magana da yawun majalisar ya shaida BBC cewar a ayyukan da majalisar take yi tare da sauran ƙungiyoyin agaji na ƙasashen waje ayyuka ne masu matuƙar mahimmanci, inda suke samar da abinci da ruwan sha da magunguna ga kimanin mutane miliyan 7 da rikicin Boko Haram ya ɗaiɗaita da gidajensu ko kuma ya yi wa illa ta ɓangarori daban-daban.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasun a shahinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Shugabannin ƙasashe sun yi kiran a yi taka tsantsan yayin da yaƙin cacar baki tsakanin Amurka da Koriya ta Arewa ke da ɗamuni. A shahinsa na Twitter, shugaba Donald Trump ya ce sun yi shiri tsaf ta fuskar soja. To amma in ji Rasha, tankiyar tana wuce gona da iri. Yayin da ita kuma Jamus ta ce tana adawa da duk wani amfani da ƙarfi. Kasuwai ba Ahmed da ƙarin bayani.
Bayan kalaman fuskantar lugudan wuta da ɓacin rai, yanzu kuma sai isowar jiragen yaƙi. Sun zo ne bisa kalaman babban kwamandan sojin Amurka. Waɗannan su ne hotunan baya-bayan nan na jiragen yaƙi ƙirar B-1 da aka jibge a Guam. Dalilin zuwansu kuwa shine jiran umarnin kai yaƙi, abin da shugaba Trump ya tunatar wa jama'a kenan a shafin Twittersa yau. Yanzu akwai matakan soji sosai da aka tanadar muddin Koriya ta Arewa ta yi kuskure, da fatan dai Kim Jong-un zai sauya matsayinsa. Yayin da Japan ta girke makaman kariya daga makamai masu linzami, shugabannin ƙasashen duniya na kira ne ga dukkan ɓangarorin da su mayar da wukakensu kufe. Shugabar gwamnatin Jamus Angela Merkel ta ce, "Ina cike da yaƙinin cewa cacar baka ba za ta warware rikicin nan ba."
Idan har rikici na dab da barkewa, to ya kamata ɓangarorin da ke da ƙarfi da dabara su ɗauki matakin farko na kaucewa hakan.
Yayin da ake wannan zaman ɗarɗar ɗin, ta bayyana cewa gwamnatin Trump na tattaunawa a ɓoye kuma da Koriya ta Arewa kan Amurkawan da ke tsare a can. Wannan dai na zuwa ne yayin da sakataren tsaron Amurkan ya ƙara jaddada bin hanyar diflomasiyya.
You can see the American
Za ku iya ganin ƙoƙarin da Amurka ke yi ta fannin diflomasiyya, kuma tana samun sakamakon wannan mataki na diflomasiyya.
Har yanzu gabar tekun Guam, wanda aka yi wa barazanar harbawa makamai masu linzami, bai rasa masu zuwa shaƙatawa ba. To sai dai daga abubuwan da aka gani a bakin tekun da safiyar yau ɗin nan, akwai wani gargaɗi daga gwamnatin Guam ɗin cewa kada mutane su kalli wutar da za ta tashi a sama.
To bari kuma mu duba wasu labaran duniyar. Akalla mutane 36 sun hallaka a Masar yayin da wasu jiragen ƙasa biyu suka ci karo da juna. Wasu mutanen sama da 100 kuma sun samu raunuka. Hadarin ya faru a birnin Alexandria na gaɓa teku tsakanin wani jirgin da ya taso daga birnin Alkahira da kuma wani daga Port Said. A Gambia, wata hukumar bincike ta soma sauraron bahasi a bainar jama'a kan kuɗaɗen da tsohon shugaba Yahya Jammeh ya mallaka. An ji ta bakin wasu ma'aikatan banki uku da darakta mai kula da karɓar haraji. Ma'aikatar shari'ar ƙasar ta yi amanna cewa miliyoyin daloli sun ɓata a lokacin mulkin Mr. Jammeh na shekaru 22. A Zambia, wutar lantarki tana ƙara tsada. Kamfanin samar da wutar na ƙasa ZESCO ya ƙara kuɗin wutar da kashi 75 cikin 100 a wani yunƙuri na janyo hankalin masu saka jari da kuma samar da ayyukan yi. To sai dai ƙarin yana yin mummunan tasiri a wasu fannonin tattalin arziki, musamman wajen kiwon kaji. Ga rahoton Yusuf Ibrahim Yakasai.
Tutu Chitumbo mai kiwon kaji na tashi a kullum da abin da tafi ƙwarewa a kai, wato kula da 'yan tsakiyar su girma su zama kaji. Amma da ƙarin kuɗin wutar lantarkin da aka yi, abin da take kashewa ya ƙaru, kama daga abincin kaji zuwa diddigar katakon da ake zubawa a ƙasan ɗakin kajin.
Farashin ya tashi saboda kuɗin da muke kashewa ya ƙaru, musamman inda muke zuwa sayan garin katako. Duk sanda muka je siya, sai su faɗa mana cewa mun ƙara farashi saboda ZESCO ya ƙara mana kuɗin wutar lantarki.
Kamfanin wutar lantarki na gwamnati ZESCO ya ce ƙarin kuɗin wutar lantarkin da aka yi ya zama tilas ne domin a ƙara inganta wutar.
ZESCO na buƙatar zuba maƙudan kuɗi domin inganta wutar, kuma muna buƙatar lalubo hanyar samun kuɗin. Mun duba farashin da ake biya, kuma mun ga cewa ba zai isa ba.
To sai dai masu kiwon kaji na ganin sam ba a yi la'akari da halin da suke ciki ba.
The government could have at least
Ya kamata gwamnati ta yi la'akari da halin da masu kiwon kaji ke ciki, kada ta ƙara musu farashin wutar ta yadda za su rage kuɗin da suke kashewa a wajen kiwon kajin.
Ƙarin farashin wutar ya sa kaji da ƙwai tsada ta yadda ke neman fin ƙarfin jama'a.
A matsayina na ɗalibi, a baya ina iya sayan kaji biyu zuwa uku, amma a yanzu ba zan iya ba. Wataƙila a wata zan iya sayan kaza ɗaya kawai.
I can't afford to buy eggs and chicken.
Ba zan iya sayan kwai ko kaji ba a yanzu saboda kuɗin da ake bani a baya har yanzu haka ake bani, kuma tun da farashin ya tashi ba zan iya saya ba kenan.
Yanzu haka dai masu kiwon kaji a Zambia na tunanin muddin aka ci gaba da ƙara kuɗin wutar lantarki, to ko hakan na iya kai su ga daina sana'ar kwata-kwata.
To a ɓangaren wasanni kuma, yau aka koma gasar ƙwallon ƙafa ta Premier League ta Ingila. Yanzu haka kuma Arsenal na karɓar bakuncin Leicester a wasan buɗe fage. Kawo yanzu Leicester tana da ci uku, Arsenal kuma tana da biyu. Leicester ta shiga wannan kakar wasannin da sabon manajan ta Craig Shakespeare, yayin da shi kuma manajan Arsenal wato Arsene Wenger ya soma kakaci a ƙarƙashin sabon kwantaragi na shekara 2. Philippe Coutinho ya nemi ya bar club ɗinsa na Liverpool. Dan Brazil ɗin ya miƙa takardun neman a yi masa transfer bayan club ɗin na Liverpool ya ce ba zai amince da duk wani tayi na neman sayansa ba. BBC ta fahimci cewa Coutinho ya matsi ya koma Barcelona. A 2013 ne Liverpool ta siyo shi daga Inter Milan. Hukumar ƙwallon ƙafar Morocco ta sanar da takararta a shiga gasar cin kofin duniya ta 2026. Juma'a ce wa'adin ƙarshe na neman shiga takarar, bayan haka FIFA za ta tabbatar da 'yan takarar. Sau ɗaya kawai aka taɓa gudanar da gasar cin kofin a nahiyar Afirka, wato a 2010 a Afirka ta Kudu. Sau biyar kenan kuma Morocco tana yin irin wannan takarar. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbchausa.com. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan London.